To, salamu alaikum jama'a. Ina muku fatan alkhairi. Da fatan muna cikin koshin lafiya. Allah Ubangiji ya ba mu albarkar da ke cikin wannan rana. Kamar yadda ku sani dai, suna na Haruna Salisu, amma wasu suna kirana da Cizo One Germany daga nan ƙasar Jamus. Ina so dalilin da ya sa ne wannan bidiyon, na yi wannan bidiyon ne domin in jawo hankalin 'yan uwana musulmai na duk duniya gaba ɗaya, musamman waɗanda suke zagin Maryam. To, Maryam dai abu ya faru da ita. Mutane da dama suna ta mata zagin alatsi ne, suna cin mutuncinta, suna cin mutuncin 'yan uwanta da iyayenta. To ni a tunanina hakan bai dace ba. Ba dan komai ba kuwa, duk wanda ya karo da wannan bidiyon, ni ban ga abun burgewa a cikin wannan bidiyon ba, ko ban ga abun da ya kamata, ban ga wani abun da zai sa ka zage ta ba. Sai dai ila ko don wani dalilin ka can na daban. Domin kuwa idan kuka lura da wannan bidiyon da aka yi mata, ai ba wai yi mata aka yi wai tana iskanci da wani namiji ba, ko tana wani abin da bai dace ba. Ya za mutumin da ya fito daga wanka yana cikin ƙawayensa, ya fito wanka yana ƙoƙarin sa wando, kawai sai ka ɗauki waya a fara ma recording? Kuma in kuka lura yadda Maryam ta yi yunƙurin kare mutuncin kanta, ta zo ta kudu ta rufe kyamara ta yi haka. To a wannan lokacin yarinya ai an zauna ana ta rikici, ta ce ita ai ba bidiyo ta mata ba, ai chatting take. Aka zo ashe daga yin bidiyon ta yi ƙoƙari ta sori ta ɗauki bidiyon ta tura mu wani. Aka bincika wayarta, ba bidiyo akan wayarta. To ko kai ne ma haka nan zaka kura. To ashe bidiyon ya rufe, bidiyon nan kusan shekara 3 kenan bidiyon nan suna damfara ta. Wa'annan wayanda suka bidiyon nan 'yan 419 ne, 'yan damfara ne, domin kuwa sun mata bidiyon nan ne domin su ci mutuncin ta, su rinka karɓar kuɗi a hannunta. Shekara 3 da suka wuce, kowane lokaci suna kiranta a waya, "Turo mana da kuɗi, turo mana da kuɗi, in ba za ki tura ba za mu saki bidiyon nan a social media duniya ta gani." To yau da ya gashi Allah ubangi, dama an ce a kwana a tashi jariri ango ne. Duk abin da aka binne shi ma a ƙasa yana fitowa, balantana abin da ba binne shi aka yi ba, a bayyane yake. To gashi dai aka ce ƙarya tuka tuka tik, Allah ya tona asirinsu. Saboda menene? Sun tambaye ta kuɗi ranar nan akan cewa suna so ta tura musu da kuɗi, ɗaya daga cikinsu maman shi ba ta da lafiya. To da suka tambaye ta kuɗi, ta ce ita kuma ba ta da kuɗi, ta gaji da tura kuɗaɗen da take. Shine suka jawo shi, suka ɗauki bidiyo suka ringa tura wa mutane akan cewa ga Maryam an kama ta da wani yana iskanci da ita. To ni abin da nake so, masu zaginta, ka zauna ka yi tunani fa. Yau idan kanwa ka ce wannan abin ya faru da ita, ya za ka ji? A'a, ko kuma yau idan yaya ka ce wannan abin ya faru da ita, ya za ka ji wannan abin? Ko yau idan maman ka ce wannan abin ya faru da ita, ya za ka ji da kake jin daɗi kake tsine mata kana zagin ta? Menene abin zagi a ciki? Ba fa da namiji ka ganta a kwance ba, tana kwanciya da shi. Wando take ƙoƙarin ta sa kayanta, wani ya je mamaye ta yi mata wannan bidiyon. Ta yaya za ku zo kuma kuna zagin ta, dan Allah dan Annabi? Eh, shi yasa a duniyar nan wallahi mu Hausawa an ban mu a baya. Saboda bai kamata kawai da kaga abu kawai ka yanke hukunci baka san ya abin yake ba, ya asalin abin yake. To yanzu dai magana nake gaya muku, hukuma sun sa hannu akan wannan abu, kuma an dage akan duk yadda za a kamo wa'annan da suka yi abin. Yanzu haka ma sun yi batan dabo, ana neman su ido buɗe, domin ko an gano ko su waye suka yi wannan abin. Neman su ake yi yanzu, sun gudu. Idan da suna da gaskiya su tsaya mana, amma ko da sun gudu, ai ma sun gudu sun gudan wa mutane, ai ba za su gudan wa Allah ba. Ai ma sun gudu sun bar Najeriya gaba da sun tafi wajen, akwai lahira. Yawwa, kuma mun san mun imani da wannan ranar lahira, kamar yadda manzo Allah ya ce shafa'atun yawmal qiyamati haqqo. Wallahi eh, akwai ceto ranar tashar kiyama, sannan kuma akwai hisabi. To mun tabbata manzo Allah zai cece mu saboda muna tare da shi. Sannan kuma hisabi yana nan, ba abin da za a fasa. Hisabin nan kamar yadda ka mutu haka sai an ma hisabi. Yawwa, kuma in daɗin abin da ya Allah subhanahu wata'ala baya bacci, da Allah yana bacci da an cuta wasu mutane, an zalunce wasu da dama. Duk abin da muke yi Allah yana kallon mu, yana ganin mu. Yawwa, nan mu. Yawwa, kuma Saminu mai algarka, kai ma kana ƙoƙari. Saminu mai kamfanin algaita, kana ƙoƙari ta yanayin yadda kake faɗakar da mutane, kake nuna mutane abubuwan da ke faruwa, ko kuma kake kawo labarai masu inganci ba na shirme ba, domin akwai mutanenmu da dama suna ɗauko labarai na ƙarya suna bayyanawa domin su samu wani abu. To mu sani ba, ya kamata mu ma masu kawo labarai mu ringa kawo labarai na zahiri, na gaskiya, ba na cuta ba. Yawa, ba kuma na wani an cuta wani ka ringa zaƙewa ba don ka samu kuɗi ko ka haɗa ƙarya. To amma dai kai ƙarya dai akwai lahira. Shine kawai abin dangane nake so in yi. Yawwa, kuma ni abin da nake so in ƙara gaya wa mutane akan wannan magana na Maryam, akwai waɗanda suka sa wa'annan yaran suka mata wannan abin. Yawwa, Da wanda suka sa ta, da wanda suka sa su su yi bidiyon domin a ci mutuncinta, da wanda ya bidiyon, da masu karɓar kuɗin, tunda ai ta ce yanzu akwai takardu na banki na shaidar cewa kuɗaɗen da ta dinga tura musu tun daga wannan shekara 3 har zuwa yanzu. Kuɗi masu yawa fa, ba wai ana magana wai 50,000 ko 10,000 ba, a'a, miliyan ne fa. Haka suke ansa kuɗi miliyan 1, miliyan 2 a hannunta. Akan me? Wannan ai 419 ne, wannan ai damfara ne. Kuma kai yanzu ka zo kana zagin ta, kai yanzu ka zo kana koko ke kina zuwa kina tsine mata, me abin tsino a ciki? Ko kai ma baka fi ƙarfin abin haka ba, tunda ai mamaye ta akai. Kuma kun ga ƙoƙarin da ta yi don ta kare mutuncin kanta. Ta ɗauko, ta fito wanka, tana so ta sa kaya, mutum kawai ya ɗauko bidiyo yana mata haka, ta ce lafiya lafiya, kuma kawaye ne. Dan haka ni kiran zai, idan ka san kana da kawa, in kin san kina da kawa ko kana da aboki, to sai ka san irin, domin Hausawa mun canja, Hausawa an ban mu a baya. Ko Turawa da ba su da wani addini na a zo a gani, gashi nan dai kuna gani, su ba ta haka suke gane mutum ba, ta gashin kanka ko wani kaya, ƙwaya idan ka suke duba da kuma magana ka. Eh, hadisi ya zo, wannan hadisin manzo Allah ya kawo mana shi tun daga tun kafin mu Hausawa ma ina ga hadisin yake, gashi nan. Kuma daman da kaman manzo Allah ya san akwai wasu mutane da za su zo irin mu, shi yasa aka ajiye hadisin nan. Hadisi da manzo Allah yake magana akan sa, inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum. Ya kamata mutane mu ringa amfani da wannan. Shi Allah zuciya yake duba, mu kuma muna duba fuska ne. In ka sa katon rawani, saboda mutanen mu da dama azzalumai sun gano Hausawa, idan ka biyo ta ɓangaren addini sai ka cuta mutane. To ya kamata mu cire wannan mentality, mu ajiye shi a gefe. In mutum ya zo ma da wani abu, to ka zauna kai mai kallon tsaf, ka karance shi tukuna kafin ka amsa abin da ya zo ma da shi. Ba kawai dan kaga mutum kawai ya zo da rawani da carbi ba kawai ka ce a wannan, a alhamdulillah, wannan musulmi ne, wannan namu ne. Za a cuce mu. Ai a duniya, ku tafi duniya, ya kamata mu Hausa mu ringa yawo, mu ringa yawo, muna zuwa ƙasashe, muna ganin wasu al'adun. Akwai wata ƙasar da in ka je ka gan su yadda musulmai suke haka suke, amma ko ba musulmai ba ne. Kai, ko a Najeriya akwai su. A Najeriya akwai wanda irin kayan da Hausawa muke sawa irin shi suke sa, amma kuma su ba Hausawa ba ne, ba musulmai ba ne ba, kuma Hausawa ne. To don haka mu ina kira ga mutane masu zagin Maryam, dan Allah dan Annabi ku mata adalci, ku mata adalci akan wannan abin da ya faru da ita. Ba da sarranta aka yi mata wannan bidiyon ba. Don haka sai an jima ku. Suna na Haruna Cizo daga nan ƙasar Jamus. Ina yin ku mutanen Najeriya, amma mu rinka ƙoƙari muna kwatanta adalci da gaskiya. Nuna gaskiya shi zai taimake mu ranar tashin alkiyama, shine kawai. Sai an jima ku.